Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a wani shirin Na Ji Na Gani daga ɗakin watsa shirye-shiryen sashen Hausa na Muryar Amurka da ke babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Yau muna da babban bako da ya ziyarce mu kuma za mu tattauna da shi. Babban jami'i ne da a ma'aikatar agaji da na gaggawa, wato wanda ake ce ma NEMA a turanci. Sannan ya baka rikide ba, kai ritaya daga aiki. Da ya ritaya daga aiki sai kuma ya koma harkar ƙungiyoyi masu zaman kansu. A yanzu haka yana ɗaya daga cikin waɗanda suka sa ido a zaɓuɓɓukan da suka faru makonni 3 da suka wuce. Sannan kuma ya samu labari daga ƙungiyarsa na mai zaman kanta a jihohi daban-daban na abubuwan da suka gudana a jihohi a zaɓen gwamnoni da na 'yan majalisun jihohi a yau ɗin nan 18 ga watan Maris na shekara 2023. Ina gabatar muku da Malam Mr. ya kamata a ce mai Gambo Daniel. Muna maka maraba da zuwa wannan ɗaki.
Madina da cewa na gode da gayyata ta zuwa wannan zaure.
To masha Allah. To kana ɗaya daga cikin waɗanda suka zagaya suka sa ido a zaɓuɓɓukan da suka faru a birnin tarayya, duk da cewa yau ɗin nan ba zaɓe ake yi a nan ba, amma ka bayyana mana cewa kana da labarai daban-daban daga jihohi daban-daban da 'yan ƙungiyarka suka sa ido da suka baka labari. To ko a lokacin da ka sa ido a zaɓuɓɓuka, yaya ka ga yadda zaɓen ya gudana?
To, Eh, saboda akwai fargaba.
Na ga kayi ajiyar zuciya.
Domin gaskiya labaran da suke fitowa daga Iko, Imo da ina jin Kano da ma Kadunanmu, gaskiya labarai ne masu tada hankali. Domin inda magoya bayan jam'iyyu sun fito da makamai suna koran wanda suka zo kaɗa ƙuri'u. Akwai wurin mazaɓan da aka canza ma wurin kasancewarsu, inda aka saba yin zaɓe ba yau ba aka akwati a wurin ba, sai a ganta a wani wuri, kuma aka ce masu kada ƙuri'un nan su je can ne su je su Suka ce ba za su je ba saboda menene?
Kaɗa ƙuri'a.
Fargaban cewa me aka dasa a can wurin da ake buƙatar su je, maimakon a kawo akwatin nan inda suke, aka kai akwatin can wurin. To muna da irin wayannan bayanai da muke samu. To saboda haka muke ganin cewa har abin ya zama na tashin hankali na cewa ko a ce an dakatar da zaɓen nan ne, ko a ci gaba da ita hakan nan kawai a shiririce. Idan aka ci gaba da ita a shiririce, wani bayani, wani sakamako za ta fito daga baya? To shine mu muke ganin gaskiya ya kamata a sake lale.
To kana ganin a dukkan waɗannan batutuwa da kai bayani yanzu, wace irin rawa kake ganin hukumar zaɓe ta taka wajen tabbatar da cewa kayan aiki sun kai rumfunan zaɓen ingantattun?
Zai ƙoƙari ya ga cewa waɗannan abubuwan an sa doka. Wannan na san tabbata mutumin da zai wannan abu. An sa doka wanda zai hana irin waɗannan almubazzaranci da kuɗin gwamnati. Ɗaya kenan. To idan ba aka kau da wannan, sannan aka kawo tsaro a cikin ƙasar nan, wanda mu yanzu mun sani yadda tsaro ya tabarbare, kuma wannan mu ne ta wurinmu ne wannan tsaron ya tabarbare. To idan ku za mu ɗauko wanda zai iya maganin wannan, to ƙasar nan za mu ga cewa akwai kyakkyawan canji da abubuwan nan da muke ganin sun faru. Ƙila ba na son ce zan tabbatar, amma ƙila zan ce za mu samu sa'ida.
To dama zan ɗan maka tambaya, akwai saƙo?
Eh, muna da wani babban bako a wannan dandali na Facebook a yanzu ya shiga wannan zaure, Malam Baba Yusuf, mai sharhi ne akan al'amuran yau da kullum da siyasa a Najeriya. Akwai tambayoyi da dama. Ka yi magana akan abubuwan da aka gani a Lagos, inda wasu aka tarwatsa inda za su kaɗa ƙuri'a da dai sauransu. To yanzu Baba, za mu so mu ji daga gare ka, ya kake ganin yadda abubuwa suka yi tafiya na zaɓen gwamna da kuma 'yan majalisun dokokin jihar Legas, ganin yadda aka yi ta kawo rahotannin an samu rikici a wasu wurare?
Eh, to dama wayannan rikice-rikice ana tsammanin su, kasancewar Legas tana ɗaya daga cikin jihohin da aka sa ido a kai. Na farko, a cibiyar kasuwanci na Najeriya ce, sannan na biyu, a harkar siyasa a Najeriya jiha ce wacce take da zafi a wajen duk wani takara da za a tsaya ko a jiha ko na tarayya. Sannan kuma kamar yadda aka sani, shi zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu daga wannan jiha yake, kuma ya yi gwamna a wannan jiha daga shekarar 1999 zuwa 2007. Shi ne ake wa ganin shugaba ko kuma shi ne shugaba jagoran siyasa a Legas. Kuma mun ga abin da ya faru a wannan zaɓe da aka kaɗa na shugaban ƙasa da na 'yan majalisun tarayya a watan Fabrairu da ya wuce. To saboda haka Legas jiha ce da dama ake hasashen za a samu takun saƙa a tsakanin masu neman waɗannan kujeru na gwamna da kuma 'yan majalisun jiha. Kuma kafin yau, tun kwanakin baya aka riƙa samun hasashe da kuma barazana kamar yadda muke gani a kafafen yaɗa labarai da yanar gizo na watakila irin waɗannan abubuwa za su faru. To hakika hakan sun faru a Legas, ko da yake abin farin ciki ne, kusan awa ɗaya da ya wuce mun ji labari, mun gani a labarai cewa hukumar zaɓe, shi shugaban hukumar zaɓe na jihar Legas ya fito da sanarwar cewa kamar unguwar BGC, Victoria Garden City, gobe Lahadi an sanarwa cewa za su dawo, za a je za a ba da dama a kaɗa ƙuri'a a wannan wuri.
Na'am, ban katse ka ba. Batun VGC ne abin da ya fi jan hankalin al'umma musamman a kafofin yada labarai, inda aka ce farko akwai rumfar da ake da shi na kada ƙuri'a, daga ƙarshe aka fito da su daga wannan wuri sakamakon yadda ake ganin a zaɓen shugaban ƙasa an yi ƙoƙarin daƙila fitar jami'an INEC da za su fita bayan sun kammala aikin su, wato sun ce sun rufe kaɗa ƙuri'a ganin lokacin da aka ba da yayi. To baka ganin wannan batu zai ci gaba da jawo matsala, ana cewa wannan rumfar zaɓen da aka sauya baya kan wato rumbun ajiye bayanan INEC, wato inda za a iya tura sakamako, inda za a iya duba sunan rumfan zaɓe da sauransu? Shin an ba da tabbacin cewa za a kaɗa wannan ƙuri'a ne a ciki kamar yadda aka saba? An ce sama da mutane 6,000 ne ke cikin wannan Victoria Garden Estate, wato rukunin gidaje, wanda ma akwai wasu 'yan siyasa a ciki. Shin za a iya samu a yi zaɓe yadda ya kamata a daidai inda aka saba yi, ko kuma INEC ta ce a wajen za a yi, za a sauya sunan ne akan rumbun INEC na yanar gizo?
Wato Halima, a yanzu ba mu da tabbaci saboda wannan dama da aka bayar ta kwana ɗaya zai iya kasancewa a je a na'urar kwamfuta a canza wannan guri ya zamanto ya shiga cikin kundin inda ake karɓan zaɓe. Na ɗaya kenan.
Za ta iya kuma a yi a ciki. Dalili saboda su kamar yadda muke ji ma'aikatan kamar yadda ke
Kamar an ɗan samu matsalar intanet, za mu iya komawa gare shi kafin.
Bari mu zo gare ka, ka dai ji bayanan da ta yi.
Jami'an zaɓe suna cewa suna fargaban idan suka shiga lokacin za su fita za a hana su, alhalin su kuma mutanen wannan unguwa suna cewa fitowa da wannan rumfar zaɓe waje ya zama barazana a gare su, kamar yadda muka gani abin da ke faruwa a su Surulere da su Okota da wasu unguwanni da wayannan 'yan banga za su zo su tarwatsa guri su hana. Shi isa mutane na wannan unguwa suke zargin an zo an yi musu ƙofar rago ne, watakila a zo idan an zo ana zaɓen nan a zo a tarwatsa wannan guri. Ala ayyi halin, tunda akwai damar zuwa gobe a yi, kuma wayannan mutane sun fito sun hau kujerar naƙi, sun kuma shaida a duniya abin da ake ciki. Na tabbata hukumar zaɓe za su ɗauki matakin da ya kamata domin a yi zaɓe a wannan guri, domin kowa ya san an samu saɓani, babban saɓani a kan yadda aka saba yin zaɓe a wannan guri, ba ma zaɓen ba, zaɓuɓɓuka na baya da aka yi ba a taɓa samun irin wannan canji ba, wanda kuma babu wani cikakken bayani da ya fito daga hukumar zaɓe akan irin wannan, ko kuma a tsammaci irin wannan misali ko tun jiya ko zuwa da safe yau a ba da wannan shela. Don misali bacin wannan unguwa ta BGC a kota unguwa ita ma a Adeni, a tun ina jin Adeni a Gurusanya ne a nan Surulere, wanda su ma haka aka yi musu, kuma sun fito sun yi magana, har ma ta kai ga 'yan sanda sun shiga tsakani sun ba da bayanin cewa a yi a ciki ya fi ala. Ma'aikatan hukumar zaɓe kamar da muka samu labari suka ja motar suka tafi. To muna kyautata san zuwa gobe da safe za a samu gyaran wannan al'amari, idan ba haka ba zai kawo tsaiko ko ma ya lalata tsarin wannan zaɓe, don abu ne babba.
Na'am. Tambaya ta gaba ita ce gani yadda ake kawo koke-koke a kusan wasu sassan Najeriya, kamar a ce a Kano an ga rikici da ya barke tsakanin magoya baya na jam'iyyu daban-daban. A Benue akwai inda aka ce an ce ba za a gudanar da zaɓe a wajen ba, wato Kwande, wata ƙaramar hukuma da ake cewa Kwande, kuma ba a yi zaɓe a wannan wuri ba. Shin ya kake ganin al'amura za su tafi, ganin cewa idan aka yi ta samun matsalolin nan zai iya kawo yadda za a ce ma a wato a dakatar da zaɓen gaba ɗaya, a daina sanar da sakamako domin a sake wani shiri? Kuma ganin yanayin da Najeriya ke da ke ciki na matsin tattalin arziki, shin Najeriya za ta iya shirya wasu makudan kuɗaɗe a shirya zaɓe gaba ɗaya na gwamnoni da 'yan majalisu?
To ba na jin wannan zai kawo wani babban tsaiko a tafi da wannan al'amari na zaɓe idan aka duba gaba ɗaya ilahirin abin da ke tafiya na tattare da wannan zaɓe, duk da an fara shi da wuri, amma idan muka ɗauki gurare gaba ɗaya a jihohin Najeriya, agan abubuwa suke tafiya, aka ɗora su a sikeli, idan guraren da aka samu wannan matsala ba su kai wani mizani ba a kama da yadda yake a cikin kundin Electoral Act, ba na jin zai kawo a lalata gaba ɗaya zaɓen a ce za a sake. A al'adance harkar zaɓe ana samun irin waɗannan matsaloli, kuma Electoral Act ɗinmu ya ba da dama kamar yadda muka gani a magana da na yi a baya, shi shugaban hukumar zaɓe na jiha yana da hurumin ya ɗaga zaɓen zuwa misali washe gari, wanda a lokacin ana ganin watakila an samu daidaiton al'amura har a gabatar da wannan zaɓe, idan ba wani abu ne na lalacewar misali harkar tsaro wanda ya yi tsamari da ba za a iya wannan zaɓe ba. Idan aka samu wuraren da ba a yi zaɓe ba, yawansu bai kai mizanin da zai hana a faɗi sakamakon zaɓe ba, za a faɗi sakamakon zaɓe. Idan kuma ya kai, za a iya dakatarwa a sake ba da ranar da za a yi wa'annan zaɓe a wa'annan gurare, bacin an yi a sanar da hukuncin amin sakamakon zaɓe. Maganar kuɗi na a sake zaɓe, ai na bana jin wannan zai taso, saboda kuɗaɗe ne maƙudai da aka kashe.
Kuma bacin kuɗaɗe akwai maganar lokaci. Wata tambaya ita ce, in ma da kuɗin akwai lokacin? Misali, idan aka duba alƙaluma ko kuma muka koma muka yi waiwaye a dan tafiya, a wannan zaɓe da ake yi akwai jihohi 36 a Najeriya. A cikinsu jihohi 28 a cikinsu ne ake zaɓen gwamnoni a yau. Sannan a jihohi 36 gaba ɗaya ana zaɓen majalisun jihohi. To saboda haka wannan aiki ne ja aiki ne babba. A cikin budget na INEC, a cikin kuma tsari na INEC, akwai abin da ake kira contingency plan. A wannan budget akan yi ajararen kuɗi na wani abu da ka taso da ba a tsammace shi ba, misali, domin a gabatar da shi ba sai an samu, ba sai an kai kusan ga gaci ba abubuwa su lalace. Muna kyauta zaton wannan provision da aka yi ko kuma wannan tanadi da aka yi zai isar a gabatar da waɗannan gaɓoɓi ko kuma gibi-gibi da aka samu na matsalolin zaɓe wanda a al'adance suna faruwa. Sai dai muna fatan hukumomin da ya kamata su tashi su tsayin daka domin kada a samu tsaikon da zai lalata wannan zaɓe gaba ɗaya.
Na'am, ga baƙonmu a cikin shirin tare da shugabarmu a sashen Hausa a birnin tarayya Abuja. Ya yi magana akan sayan ƙuri'u wanda aka gani a wasu wurare. Ya batun yake a jihar Legas, kuma wani matakai ya kamata a ɗauka daga ɓangaren gwamnati, musamman ma EFCC da ta lashi takobin cewa za ta sa ido a wannan aiki na kama duk wanda aka samu da laifin sayan ƙuri'u a rumfar zaɓe?
To, wannan al'ada ta sayan zaɓe abu ne wanda ya zama kamar al'ada, duk da bai da daɗi. Yanayin lokaci da tsarinmu na siyasa da al'adarmu a matsayinmu na al'umma shi kawo wannan abu ya zama ya mana kakatutu. A su kansu ma'aikatan EFCC, kamar yadda ka faɗa, idan kuna da labari, akwai wasu ma'aikata a wasu jihohi da aka far musu, aka jiwa wasu ciwo, wasu suka sha da kyar akan maganar dakatar da wannan cinikin ƙuri'u. Saboda haka abu ne babba. Ni dai a nawa ganin, inda shirin na gaske ne, da gwamnati ta shirya wannan magana tun farko, misali kafin kusan dan kusan gabanin zaɓe aka mai da hankali aka assasa maganar dakatar da sayan ƙuri'u. Abin da ya zama al'ada, kamar yadda muka sani, abu ne mai wahalar daina, mai wahalar tsayarwa, musamman kusan kowace jam'iyya ko kuma kusan yawancin masu yin wannan takara sun saba da wannan al'amari. Kamar yadda muka gani, ko wannan dakatar da wannan magana canjin kuɗi da aka kawo, da aka ce mana yana ɗaya daga cikin matakan da aka ɗauka don a katse ko a katse ko a dakatar da wannan ciniki na ƙuri'u, mutane sun samu wata hanya. Muna jin maganar taliya, muna jin magana atamfofi da sauransu, duk wasu nau'o'i ne na sayan ƙuri'u. Wannan jihar Legas bata zama bare ba a wannan harka. A gaskiya muna ji ana yi wasu tun jiya da dare, talatainan dare aka riƙa bin layuka a Kano, a Kaduna, a Legas, ana raba waɗannan kaya tun kafin sahiya. To saboda haka abu ne da ya zama ruwan dare, kuma abin da baka shirya masa ba gaskiya dole ne ibuwaye ka, sai dai a iya abin da za a yi. Kamar yadda na ce, wayannan ma'aikata na EFCC an far musu, duk da su ma sun yi rawar gani, sun kakkama wasu mutane har da waɗanda ake kira presiding officer a wasu gurare da aka saka kama su da zargin suna da hannu a wannan al'amari. Amma al'amari ne wanda ya kamata a tsaya a fito da tsari cikakke wanda zai kawo ko ya daƙile gaba ɗaya ko kuma ya rage. Amma ɗaya daga cikin abin da zai kawo mana wannan shine idan mutane suka hau mulki su yi abin da ya kamata, talauci ya ragu, yunwa ta ragu, wala Allah wannan abu zai ragu.
Na'am, amma ko kina tambayar ƙarshe kafin ya bar wannan dandalin?
A'a, ai yayi bayanin abin da na so in tambaye shi shine kan batun sayan ƙuri'u. Tun ana yin shi a ɓoye, kamar yadda ni da Malam Gambo muka faɗa ɗazu, tun ana yin shi a ɓoye ya zama yanzu abin da ake yi a bayyane. To a naka ra'ayi, ya kake ganin ta wani hanya za a bi ne a kawar da irin wannan mugun ɗabi'a?
Wato wannan ɗabi'a, kamar yadda na ce, ta zama al'ada.
Kuma abin da ya ziga ya zama al'ada a kowane ƙauli, a kowane ƙauri, a kowane al'umma shine mafi wahalar canzawa. Ko a addinance, idan Allah ya turo annabawa, ɗaya daga cikin abin da yake ba su wahala shine canza ra'ayi da canza tsari ko kuma canza al'umma ta ɓangaren al'ada. Karɓar cin hanci da rashawa ya yi mana kaka tutu, abu ne da ya zama tun daga gidajenmu. So abu ne da yake buƙatar wato garan bawul gaba ɗaya na rayuwa na al'umma gaba ɗaya. Maganar wannan maganar sayan zaɓe ƙuri'u wato wani gutsire ne da yake nuna irin yanayinmu na rayuwa gabaki ɗayanmu. Idan muka ga yanda muka sa kuɗi a gaba, shi ne yake tafi mana da komai a rayuwarmu, daga coci zuwa masallaci zuwa gidaje zuwa makarantu. Daga gida abin ya fara. Saboda haka aiki ne ja a gare mu wanda zai fara daga gidajenmu, saboda shugabanci yana fara daga gidajenmu, iyaye maza da mata, shugabannin addini, masu shaka laɓe ko a ci.
Matsalar na'ura.
To muna godiya da bayanan da kai mana daga Lagos. Mun kuma gode kwarai-kwarai da gaske. Ka taimaka mana da ni da Malam Gambo, saboda haka tambayoyin da zan yi wa Malam Gambo ma 'yan kaɗan ne kafin lokaci. Malam Gambo, ka ji bayanin da baƙonmu da ya shigo da ya kira saboda yin waɗannan bayanai. Batu ne na cewa sai da ƙuri'a zai zama abu mai wahala a kawar da shi, domin tun ana yin shi a ɓoye yanzu har ya zama abu ne da ake ma alfahari da shi. Kaga mutum ya samu kwalin taliya ya sa hotunansa, ko ya zo da kyaututtukan da ana ba da ɗan magi ne da sabulai a cikin gida da turamin atamfa, abin mutane har gida. To yanzu har zaurukan kaɗa ƙuri'u ma na zaɓen ake musayar kuɗi.
Nan ake zuwa da kaya.
Eh, kenan sannan a hankali suna nema su mai da shi al'ada kamar yadda wannan bako namu ya faɗi. Jama'a, kenan ya nuna an tashi daga bautar Allah an koma bautar kuɗi. To shawarar ka muke nema a wannan fannin.
Ina ji shi da ce ya so ba zama al'ada.
Ya zama al'ada ƙwarai.
Kuma ya zama al'ada. Kuma yanzu zan faɗa muku, duk al'ada in ba ta bautar Allah ba ce, mai sauƙi ne a kawar da ita. Inda domin me? Idan aka sa doka kuma aka sa wa dokar nan ido, ba yadda za a yi. Rashin hukunci, rashin shari'u na gaskiya shi ya kawo ci gaban wannan har yana son ya zama al'ada. Domin idan da za a bi dokokin tsarin zaɓe har aka tarar mutum ɗaya ya aikata wannan, aka hukunta shi da hukuncin da ya kamata, to zai zama ishara ne. To amma ba a hukunta, sai zama cewa ainihin shi ma wanda zai hukuncin Allah Allah yake shi ma a biyo ta hanyar su da wannan kayayyakin shi ma a bashi.
Malam Gambo, hukunci guda nawa ne aka yi a ƙasar nan? Bari mu ɗau misali da wasu gwamnoni da aka yi tuhumar su da satan kuɗi na jihohin har aka kai ga ɗaure su. To amma wannan ya hana gwamnoni sata?
Hukuncin ne yau an kama ka kana gwamna ka yi sata, aka ɗauke ka aka kai ka kurkuku, inda aka baka gado, aka baka firij, aka baka air condition, sai abin da kake son ka ci za ka ci. In yau kana son matarka ta zo ta ziyarce ka, za ta zo ta ziyarce ka, ta kwana da kai, ta ba abin da ka rasa, bai zama kurkuku ba a gare ka. Kamar dai an killace ka ne, kai dai kai bari ga miki gaskiya, in na ce ma ba sa ta ƙarya ne.
Kila ma suna fita su zagaya su wataya da 'yan uwa da abokan arziki.
Suna fita su je su zagaya su je su rataya da wasu, sannan su dawo a ci an sa su. Wani ai ba kurkuku ba ne. Idan za a yi kurkukun na gaskiya, to ina jin duk wanda ya tafi wannan wurin ba zai so ya sake komawa ba. Kuma idan ya tafi ɗin ya gaya ma ɗan uwan shi cewa inda nake nan kwakwa nake ci, ba zai so ya dawo ba. To amma babu wannan abubuwan.
Ƙasar nan ne shiri cewan al'amura na ƙasar nan doka ne. Idan muna da tsarin, ni abin da ce ba, idan da za a samu kyakkyawan gwamnati, a sa kowa ya zama ɗan sanda, kowa. Idan yau kai laifi, wanda ya ganka ka aikata laifin nan ya kama ka, ya hukunta ka, ya sa ka biya tara, dole gobe sake aikata laifi aka kama shi ya biya, jibi ba zai don ba zai kuɗin zai kare mishi biyan tara, kuma dole zai shiga taitayinsa.
Je ka
To amma babu doka. Yau ɗan sanda ya kama shi ma yana son to hannawa, domin ko da aka kai ma alƙali, alƙali ma zai ashi nashi.
Ci nashi.
Sannan gobe ɗan sanda wannan da ya ma laifin nan zai dawo ya ganka ce na dawo, yanzu kana lafiya, ba na ce maka in ka kai ni zan dawo ba. To kaga ko in ya kama ka gobe sai dai ce maka to ba ina maimakon ka je kai ma alƙali, domin alƙalin ya je karɓa, shi ma gobe ya karɓi nashi a nan ya ce maka je ka. To idan za mu gyara wannan salo na rayuwa a ƙasar nan, to komai zai canza. Ba za mu yarda wannan abu ya ci gaba ba. Ya kamata kama yi maganin shi. Domin gaskiya gaba gaba talaka.
To wanne ne kana da ƙungiya mai zaman kanta da ke sa idanu a ire-iren waɗannan abubuwan? Shin wani ƙudurin doka ne za ku kai majalisa saboda a samu sauyi a dokokin ƙasar, saboda a ga wannan abin da kake faɗi ko ne?
A Madina, wannan abin fa yana nan, dokar nan yana nan. Kiyaye dokar shi ne babu shi, kuma hukunta mai laifi babu shi. To idan ko akwai doka rubutatta, sannan kiyayewan babu, mai hukuntawan baya nan, to dole ko.
To ina mafita? Mun dinga zama kenan?
Mafita shi, a'a, shi ne na ce miki kai, idan aka samu kai, kamar da aka cewa idan kai yana da kyau, sauran jikin zai zama lafiyayye. To idan aka samu shugaba wanda ya tsaya ya jajirce ce dole a hukunta mai laifi, to kowa zai. Ai mun ga lokacin da ainihin abin da ya kawo sanadiyar zaɓen Buhari, mun ga abin da ya faru a 1884 da uku har zuwa da huɗu.
Da uku.
Ai mun ga wannan lokaci.
War against indiscipline.
Yawwa, cewa ko kaki kai in zaka zubda, zaka duba bayan ka cewa ko akwai wani ko akwai wani na duban ka, zaka yi kaki ka zubar da shi.
Sai kai tunanin ina bola, ina kaza.
Domin ka ga lokacin ka ce zaka fita kai fitsari, kai ma ka san a cikin bainar jama'a, kai ma ka san ka karya doka.
Ba kuma za ka yadda wani abu a ƙasa ba.
Za ka yi da wani abu akan titi, ka san ka. To idan muka samu irin wannan gwamnati wanda za ta jajirce ta tsaya a tsaya wa gaskiya, ko zai canza. Ba wannan 'yan ƙasar nan masu ladabi ne da biyayya, 'yan ƙasar nan masu haƙuri ne, masu kuma jibirin daure wahala ne.
Eh, amma a da ko a lokacin da ake da
A har yanzu, har yanzu abin da 'yan ƙasar nan ke nema shugabanci. Yau in ka fita ka nuna cewa ko da ilimi ko babu ilimi, cewa za ka ba da jagoranci na buƙata kenan kawai. To shi ne kuma aka rasa. Wane ne zai jagorance mu cikin imani da tsoron Allah da kuma gaskiya? Shi ne muke nema, to kuma shi aka rasa.
To mun gode ƙwarai-ƙwarai da gaske Mr. Malam Gambo Daniel, tsohon darakta a hukumar ba da agaji na gaggawa, sannan kuma mai ƙungiya mai zaman kansa da ya sassa ido a zaɓukan da suka gudana, ya kuma riƙa samun sakamako daga 'yan ƙungiyarsa a zaɓukan yau na ran 18 ga watan Maris na shekara 2023. Mun gode maka da ka zo shirinmu na Naji Na Gani a kuma wannan ɗaki na watsa shirye-shirye na sashen Hausa na Muryar Amurka. Muna maka godiya ƙwarai da gaske.
Na gode sosai.